To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice, taku ce dai yanzu daga garin Damaturu nake. Na biyo ta Azare, na shiga ta Misau, na shiga ta Darazo ba, na shiga ta Giyaɗe. Allah sarki, na shiga ta Itas. Kai yar Bauchi, ni ku ganni nan wallahi ko ku ƙyale ne da kuka ganni nan. Kowane gari, kowane gari gari na ne. Ko ina ina nan za ku ce wai ya aka yi ungu a fafairata. To dai jakadiya alkhairi ce ta ku sha'afa a cikin shirin Kaddara ko Ganganci, kuma a labarin Bazawara mai dogaro ga Allah. Yau ga mu a karo na 8, wanda a shirin da ya gabata na baya mun ji inda bayan an yi wannan sakin da ke da ƙaninki kuna ta murna cewa kuna ta jin daɗi, wasu ana saki suna baƙin ciki ko kuma kuna ta farin ciki. Wai ni da masu sauraro sai mu ce me ya ci gaba da faruwa?
To assalamu alaikum. Abin da ya ci gaba da faruwa dai shine mun ci gaba da wannan murna, sai na ce to sai da muka gama murnar sai muka tuno kuma ƙalubalen mahaifiyata da ni kaina. Sai ce to yanzu ya za a yi, ina zan yi, gidan baba zan yi ko gidan mama? Na ce a gidanta dai zan yi tukunna. Sai na yi na ce to ya je ya gaya mata. Ya je ya gaya mata, sai ta ce to ai kafin in baro gidan ma a kai mota kawai kafata kafan komai nawa a cikin gida. To kafin ya zo shi sai na yi wani tunani, na ce to a ciki bari in sai da gadona. In sai da gadon nan, idan na dawo gida sai in yi jari. Duk a wannan lokacin da aka yi sakin nake wannan tunanin, saboda na san kalubalen da yake gabana. Sai yanzu sai in ɗan yi jarin wani abu ina sayarwa haka, idan zan tafi makaranta sai in tafi da shi. To sai na kira aka sai gado, na sayar da shi 3,500. Aka ban kuɗin. To sai aka ɗauka, sai na kwashe kaya. Aka turo mota, mamanmu ta haɗo wannan ƙani nawa.
Amma sarkake duk bata san an yi wani
Tana kasuwan ƙauye, ai ita ba ta wuni a gida.
Duk kika yi wa'annan abubuwan kafin ta dawo?
Kafin ai yana furta yayi sakin da na kira ƙanin kafin ya zo ne wannan tunanin, sai na je na samu dillaliya ta zo muka yi A ba marka, dillaliya.
Amma ba marka ba ko dillaliya?
Sai na samu dillaliya muka yi ciniki kawai, na cire gadon na aje mata a gefe, duk sanda ta zo gashi nan za ta ɗauka. To shi kuma ƙanina na zuwa na ga mahaifiyata, sai na tattari, muka tattari sauran kaya muka nufi gida. Muka je na buɗe ɗaki na zuba kaya a ciki, kuma na buɗe ɗakin da nake sa ran a nan zan zauna. To sai mamanmu ta zo ta shiga ta duba kaya, ina gado? Na ce mata yana nan. To ya ba a ɗauko shi ba? Sai na yi shiru. Za a ɗauko shi. To da yake na ga kaman a fusace, don wannan sana'ar ma kakattawa ita ma lokacin da mijinta ya rasu kawai sai ta ci gaba.
Ba ki gaya mata ba.
To ita ba a cikin gida take yi ba, shagon yana bakin titi. Shine to dai yau gobe yau gobe a ce gado, sai na ce ai na bar shi a hannun wannan mamattawa. Ana sa ran zaki koma kenan? Na ce a'a, ai babu, ba zan koma ba. To ya ta bibiya na gado dai bai fito ba. Wannan yaro lokacin na fito da shi watansa 9. Ita wannan yarinya sai na mai da ita Gidan.
Gida. Eh, ita babba.
Tunda yawwa lokacin shekaran ta 3, kuma abinki da yarinta Allah ya sa mata wayo kuma da dabara. Yarinya nan shekaran ta 3, amma in ta miki wani abu zaki ɗauka irin yar shekara 10 nan ne. To da na mai da ita, kullum da yamma zan je ni sai in ba wannan wadda na haɗa da bishiya ₦20. Sai in ce gobe a bata 5, jibi 5, gata 5. To abinki da yaro, da ta ga ina mata haka, to lokacin da aka fara bibiyar in dawo, sai na ce nake shawartanta.
Ita yarinya?
Eh, sai na ce mata me kike gani? Ta ce Kar ki dawo, in kina nan ba kya ban kuɗin kashewa, in kina can kuma kina bani.
Kar ki dawo? Gaskiya ta. Ta bani.
Sai na ce Allah ko? Ita ce eh. Na ce to shikenan. Kuma dama har ga Allah ban yi niyyar dawowa ba, babu dawowa. To a lokacin kin ga an nuna min yan uwana na wannan garin. To sai na shirya, an nuna min wa'annan yan uwana na wancan garin, sai na shirya kawai sai na tafi can da ake ta bibiya ta. To ni kuma wannan sirkattawa ko wuta ta ce in fada, Na san ta san ba zan cutu ba, ba na shayi, kawai zan shiga. To babbar damuwa ta kar ta ce min in dawo. To randa ta dawon ma, daga ƙofar gida sai kaninta yana shayi a ƙofar gidan, tana sauka to irin guntsi fetsar ɗin
nan. So su ake. Ha ba kuma teburin mai shayi.
Tana Ya ce mata ta dawo ko?
ma ba na hankaka bane.
Ai kusan bakin su ɗaya.
Da na hankaka ne.
Tana dawowa sai ce, kin san me ya faru yau a gidan nan? Ai gashi gashi gashi.
Oh.
Da uban da ɗan sun haɗa kai sun kore ta, yadda she ta zube a gurin ta ce sun kashe ni, sun kashe ni wallahi. Ɗayar da ta kiran ta rasu ita ma ta ce ke ni wani irin so sirikarki take miki, ga ta nan fa tana ta kuka wai an sake ki.
Allah sarki.
Sai kuma ranan da aka min sakin har na tafi na tuna ban dama mata kunun kasuwan nan ba.
Oh.
Sai na dawo.
Kika dama mata.
Na hura wuta na dama kunun, na yi wa yarinyar nawa da ɗanta wanka, na dafa musu abinci, na kwantar da su suka yi bacci, na kama hanya na tafi gida. To a haka a haka rayuwar na tafi can, to ban dawo ba. Kin ga shi kuma dama ba ilimin ya ce ya maida ni. Bai san haka ba. A tunanin shi sai dole na yadda. To da na ga yawwa ya fara zuwa yana lallami na, har an fara mun ihsani, a siyo mun su turare, da yake ina ƙaunar turare. Duk yadda raina ya ɓaci.
Sarki.
Idan na yawwa, duk yadda raina ya ɓaci idan na shafa turare ko manta nake da ɓacin ran
komai. Turare ai duniya ne.
Kawai ya siyo mun, ya ɗanyo cefanen shi su turare su omo, ya kawo min da ɗan kuɗi 500, 200 in karɓe. Da na ga haka kawai sai na shilla na tafi can gurin wa'annan kakanni nawa. Da na je ban dawo sai da na yi wata 5. Kin ga ba idda, idda ta ƙare. Yawwa, ina dawowa kuma sai na ɗora, sai na fara neman ya za a yi in shiga secondary school.
To.
Sai na samu akwai wani kawu, kawuna zaman kawu yake maman Safina, amma da wata kalar zuciya. Wata ran na je ina zuwa dama ina karɓo abinci a gun wannan mahaifiyar ta. Ran da ta ga dama na je za a bani, in ran da ba a ga dama ba kuma in na je ni ta tsime ma ta ki kula ni haka, in gama yan kewaye kewaye na yin kamo hanya in dawo gida. Shi ko wannan ɗana za ta karɓe shi ta bashi ya ci ya ƙoshi. Da na ga an karɓe shi dama na san to ranan ba za a ban ba, sai in zauna kawai. Sai na mai da kaina yau azumi, gobe cin abinci in na samu. Idan na tashi na ga na samu abun da zan karya, alhamdulillah. Idan ban samu ba in ce kawai azumi. In na samu wa'annan 'yan hayan gidan namu, duk wadda ta yi girki, musamman mazajen da suka fahimci irin alaƙar da yake tsakanina da ita maman namu, kowa sai ya ce matarsa da Allah idan kin yi abinci ki sa mata, sai su sa mun su bani. Dai ba za ka rasa bakar magana da kallon banza ba, amma duk sai na kashe zuciyata. Yawwa, in aka bani in sa hannu in karɓa. Wata rana sun yi abinci, sun yi tuwo a cinye ba, sai suka yi masa kwaskwarima, suka yi sabuwar miya aka ɗumama, suka zauna suna ci da 'ya'yansu, aka zuba kitse ana ci. Ina ɗaki ina kwance, ita kuma mamanmu ta yi farfesu, ta cika tukunya da farfesun kayan ciki, ta aika an siyo biredi, ta sa wannan 'yar da na dawo da ita yarta da ita da yatta sun zauna an zuba ana ta ci.
Duk ke ba
da wannan ɗan na ni ba a ban
Ke kawai saboda wancan rigima da ake da mahaifinki ne har yanzu wannan abin.
Yawwa, to ni ba a ban ba, ina kwance sai su wa'yancan 'yan hayan da suka gama cin abincin sai suka tattara saura sauran nan, sai suka zuba masa ruwan zafi, suka wanke, suka ebo sabuwar miya, sai suka zuba, sai suka ce a kai min. To a idon ƙanwata ɗaya. Sai ta shiga cikin ɗaki ya take gaya wa maman namun, ki ga saura sauran abincin da su wance suka ci suka rage shi suka bawa wance kuma ta karɓa, sai ta kama faɗa.
To ke biki bayar ba?
A'a, shine ai yana ce to ai sun taimake ni ma. Tun da ba su ba almajiri ba sun bani, ni kan ai alhamdulillah. Yawwa, to ya zan yi? Ni na karɓa, na karɓa, na ciko ta dinga sababi saura, na kashe zuciyata, mu tafi mu yi sana'a, na ce ba zan je ba. To mu kuma kin ga gurin mu suna da wani abu, duk kamun kanki idan wannan sana'ar kike kallon wata abu daban.
Na gane ake
Yawwa, ake yi ma mutum, saboda kin ga state din ƙarami ne. To abin da ba kaman irin nan, kin ga wannan sana'a ne ma mace da mijinta ma za su je su yi. To su haka, to da na fahimci haka ni kuma burina in yi aure in zauna. Don Allah ya jarabi zuciyata da son aure.
Sai ki ce aurata ce ke.
Yawwa, Allah ya jarabi zuciyata Yawwa, da san aure.
Ga aure nan, ga aure nan.
To sai ba na so in je, kuma idan na je gurin kowa da kallon da yake min da tayin da yake min, kin ga musamman a ce gashi kayo aure, in ba ma gaya maka aka yi na yi aure na fito ba, ai baka ma san na yi auren ba saboda kankanta ta. Shine to kuma kowa sai ya fara kawo hari. Mai kyau da mummuna duka.
To har su mummuna.
Kowa eh mana, wanda zai neme ka da aikin banza ai ba mai kyau ba ne.
Na gane. Gaskiya ne.
To ni dai ina iya bakin ƙoƙari na, Allah yana kare ni da irin wannan. Sai na ga to wata dama ta same in ka zo min da irin wannan, ce to ya za a yanzu idan muka yi haka?
Salon aiki.
Yawwa, ciki ya samu na waye ne. To ai ya za a yi, ke ma kina wayayyiya ki bari kaza kaza, in ce to To kawo sai in je ni in allura ne, in magani ne, kawo kuɗi, sai in je ni amin.
Subhanallah.
Sai a ɗauki kuɗi a ban, da ka ɗauki wannan kuɗi ka ban, to mun fara zille zille.
Ba za a ke kasuwa kika buɗe ta ita wayo da hikima.
Yawwa, ba zan yadda mu sake haɗuwa ba. A haka sai na zauna na yi shiru, na ce to a wannan ma cuta ce. Na gudu ban tsira ba.
Shine shi ma. Wani wallahi ke rena yawo zabo ne, wani in ya saki a tarko ba ki sauka ba.
Na kiyaye mutuncin kaina. To ai bana yadda in je ko ina ƙofar gidanmu.
Ai in da ki ci gaba da wannan karɓe karɓan abubuwan kayan nasu, wallahi wata rana sai kin samu wanda ya fi ki ƙwarewa.
Yawwa, to kawai sai na ga wannan fa hanyar ba mai bullewa ba ne, sai na fara ita ɗaya daga cikin 'yan hayan gidan namun tana yi wa mijinta waina. Tana yin waina, to ina zama ina kallon yadda take wainan nan, yadda kika san inji ne yayi wainan nan. Ga daɗi ga kyau. Eh, ina zama ina kallo, mijin mahauci ne, in ta yi zai je ya ɗora kamar nan yadda ake ɗora gurasa, mu waina ake.
Na gane, eh.
Yawwa, to tana yi, in ta yi na 1,200 zai sayar 1,000, sai ya kawo mata 1,000nta. To a haka a haka ni ma sai na fita na dinga bi tukuba tukuba. Ina tambaya.
Kina kai waina. Eh, suna so.
Ina yin waina, za ka sara in kawo maka?
Ta.
To sai na samu inda kafin haka kai sai na samu mahautan garinmu, sai na samu guri sai na dinka yin waina. To ina yin wannan waina, a ciki nake biyan kuɗin makaranta na, a ciki zan sai takardu, ban fa daina wannan islamiyyar ba, ina zuwa. To a haka a haka na ce to ni kan in jona secondary mana. Sai na je sai aka ce in zo da wani nawa. Shikenan shi wanda ya gaya min haka sai ce ba ga wani ba, wanin ku ki masa magana mana. Lokacin shi kuma principal ne a makaranta. Kawai na je gurin wannan mahaifiyata, ina dawowa sai na gamu da shi. Kawu ne, muka gaisa lafiya lafiya. Yana gaba ina bin shi a baya, na ce wallahi kawu ni ko makarantar ku nake so in shiga. Sai ya ce min ok, za ki fara karatu kenan? Na ce eh. Ba auren za ki kuma yi ba? Na ce a gaskiya ina so sai na fara iya rubutawa da karantawa da turanci yanzu, ni abin da nake so kenan. Sai ce to shikenan. Abin da zai baki mamaki, yana gabana, to ba matsala, duk za a yi wannan abun, ai kawai ke dai in dai duk abun da zan sa ki zaki, babu matsala.
Shi ya kuke da shi?
Yana ɗan gwaggo da ɗan kawu da mahaifiyata ne, kin gane, ɗan mace da ɗan namiji. Kawai wai sai ce wai in zaki ban haɗin kai. Na ce in baka haɗin kai kamar na me?
Salon aiki.
Yawwa, sai ya min filla filla. Sai na kira sunan mahaifiyarsa, he na zaga. He na ce me yasa ya bari aka binne ta da shi, ita ma tana da shi, ai da sai ya karɓi nata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muna kawai sai gashi mutum ne mai dai Babban mutum ne wanda ake ganin girmansa, ga majalisar wasu a gabanmu.
Me dattako? Me dattako dai? Subhanallah. Subhanallah.
Kawai sai na bi shi ina ta mai kakatu aka ina ta faffaɗan maganganu marasa daɗi.
Kai, kai, kai. Kai, kai,
Sai wani a gurin ya tashi ya ce haba wance, ba wanan ki ba ne.
Kai.
Na ce wannan fitar da shi a cikin mu, ban san shi ba daga yau, kar ya kuma munafiki bai tanka ba fa, kawai sumi sumi sai tafiyarsa yake yi. Na tsaya sai nake gaya wannan abun da ya min, sai ce ki haƙuri, ki haƙuri, bai kyauta ba. Sai da na je na shiga ɗaki na yi alwala, na yi sallan magariba, na yi isha'i, kawai sai na zauna na yi ta kuka kuma. Na yi ta kuka, na yi ta kuka. Na ce yanzu wani ni zai duba ya ce min kaza, madadin su ne za su yi min garkuwa su ga zan kauta hanya.
Sai miki faɗa.
To tun daga sannan fa na ƙara yi wa kaina kiyamar laini. To ni dai ni ce guiding ɗin kaina da kaina kawai abin da na ɗauka. Tun da ganan yayun mahaifiyata ma Ga abun da ya aikata kawai sai na rabu da shi. Te a haka dai wannan makaranta dai da ikon Allah dai sai da na samu shigarta. Na fara zuwa. Ƙalubale na ya zan yi in sayi takardu. Kin san karatun boko akwai ɗawainiya. To ana haka ana haka sai wannan miji na biyun shi kuma shi bai taɓa yin aure ba.
Shi na biyu.
Eh, kuma Allah ya yiwo shi irin shiryayyun nan dai, shiri na Allah dai kan ga aikinsu shi ma irin aikin wancan Na farkon ne.
Na farko? Shi ma mota ce?
Yawwa, shi ma direba ne. To a lokacin bi yake yi, shi bin babbar mota yake, shi wancan yana jan ta mutane ne irin homan nan. Shi kuma wannan bi yake yi. Sai suka je suna wani gari daga cikin jihohin ƙasar nan, sai suka zauna ana irin hira. Cikin ƙawaye na da na koyi karatu a gunsu na akwai ƙanwarsa wadda take bin shi. Lokacin da nake wancan gidan mijin nawa ya fara neman wannan ƙanwar mijin nawa da take boarding. To yana zuwa hira, in ya zo ya ce ga wannan ɗan anguwan nakun, kuma tun da nake da shi ga layin mu ɗaya ma magana ba ta taɓa haɗa ni da shi ba. Ita ce ga wannan ɗan anguwan nakun, in ya bata abu yana irin rental ɗin nan, in ya bata kasusuwa sai in ce mata kin san ba aurensa zaki ba, to ki daina ci mai abin shi, ki daina cutar ɗan anguwanmu, sai rinka gaya mata haka. To ashe ban sani ba kaddara za ta yi juyi, ni ce uwar gidan shi.
Ikon Allah.
Kawai to dai a haka sai wani daga dangin mahaifinta sai ya fito sai ya aure ta. To shi ya fara aikin mota ya bar wannan rental ɗin, suna wannan tafiye-tafiyen can inda suka je. To a cikin abokanansa akwai wanda haka muke da shi kaman aboki haka, muna mutunci da shi tun kafin in yi auren. Sai suka zanna ana irin hiran gida, sai ke cewa yanzu ka dubi wance fa, ka dubi irin ta, ka dubi yadda Allah ya ta, amma ka dubi mijin da ta je ta aura yanzu wannan har ma ya kai ma dan aikan da zai je za a Eh, ya buɗan bakin wannan din sai ce ai tun tana budurwan nan ni kaina na so ta, amma kwarjini take min, sai nake ga in na je na ce ina son ta ba za ta yadda ba, sai na ga ta kasa kasauma.
Ana ta labari.
Sai buɗan bakin wannan din sai ce ai kai ka dace da ita, kai alaramma ita alarammiya, da an taɓa ku azumi, da an taɓa ku sallah. Sai suke masa, kin san in kana irin wannan akwai waɗanda kake tare da su da za su yi ta maka gatse.
Muna da goshin liman ma.
Yawwa, to duk to haka sai suki sai ce kai ka dace da ita. Tunda suka yi wannan hiran ya ce wallahi sai ya je bacci sai ya gagara, sai yana tuno lokacin da muke ɗiban takaddunsa muna yin fankan nan muna gudu da shi, mahaifiyarsa in ya tashi zai daki kanwar sai ta hana shi, amma bai taɓa mun magana ba. Ya ce daga wani lokacin sai ina ta dawo mishi. Washe gari kawai sai ya kira abokinsa daga nan gida sai ce masa ka je gurin wance ka ce ina son ta.
Ok, ya san lokacin aure ba aure.
Eh, ai suna taɗin ne ai. Shine sai ya ce ka je gurin wance ka ce ina son ta. Sai ya zo shi da yamma ya zo ƙofar gidan mu. To da yake ƙofar gidan kamar majalisa ne, ana zuwa ana zama, je wance kaza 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 muka gaisa. Ya ce wallahi ni yau zuwa na na musamman ne fa. Na ce me ya faru? Sai ya ce ai wane ne ya aiko ni gurinki. Na ce ni kuma Allah ya saba wani abu ne masa ba. Ya ce a'a ba wani abu kika yi masa ba wai, amma dai kin sata kika yi masa. Na ce sata? He na kawo zagi, ni ina shiga gidansu ne ma yanzu, ai na fi shekara 10 ni rabona.
Sata zuciya.
Yawwa, sai ce to zuciyarsa kika sace. Wallahi ne wani ajiya zuciya da na ɗauka da gaske sata
haka ake yi da ai mutum mai sai a ce ka kin mun sata.
Yawwa, Shine sai yake cewa to gashi gashi aikan da ya yi min. Sai na ce to shi ya yi maka wannan aikan? Sai ce eh. Na ce to sai ya zo da kansa gabana ya gaya min da bakin shi me zan gaya masa. Na ce ya zo da kanshi Gabana ya gaya mun me zan sai in bashi amsa.
kansa.
Sai ce to shikenan. Mun yi maganan wata da watanni, ni na ma manta. Kawai sai aka tashi ana gobe za a ɗau azumi, sai wannan mahaifiya tawa sai ta ce mu je shago mu buɗe mu ɗauko tukwane mu kawo su gida. Sai na tafi da wannan ƙanwar tawa fa, muna nan a makale, ko wani guri zan je da ita.
Kuna nan.
Muna nan sai muka je ɗaukowa, mun ɗauko tukunyan nan kawai sai na hango shi ya siyo garau garau ɗinsa a tsallaken titi, an fara yayyafi zai shiga rumfa ya ci. To yadda na hango shin ashe shi ma ya hango ni. To hanya ce haka Zan bi shi kuma yana ta nan, sai yo haka. Muna bullowa nan kawai sai muka gan shi a gabana.
Kuka haɗe.
Eh, sai muka gaisa, ya gida, ya aiki, hajiya wance, ya gari, ya kwana biyu shiru shiru. Na ce wallahi kuwa ke ba kya riƙe waya ne? Ya na ce eh, yanzu dai ban kai ba ne, in na kai riƙe wayan zan riƙe. Sai aka yi dariya, ya ce na miki aika baki min ban amsa ba. Na ce ai ni ma na maka aikan, amsar bai gaya maka ba ne? Sai ya ce ya gaya min. To ai tun lokacin ba mu dawo ba, kin san leburori, sai jiya muka dawo. Ya ce to kaga kuma ba mutunci mu tsaya akan layi muna magana. Sai ce haka ne gaskiya, kin san me kike burge ni ma da shi tukun, irin sanin mutuncin kan nan. Sai muka yi dariya. Sai ce to yanzu kin san wanda kake ƙarƙashin wani, yanzu dai an ban umarni in karya, kin ga na siyo abin da zan karya. Zan karya, zan tafi gurin mota daga gareji, kuma ina tashi a gareji insha Allah ƙofar gidan ku zan zo. Na ce to Allah ya kawo ka. Da yamma kuwa dukun dukun da shi da bakin mai, sai gashi ya ce na cika alkawari. Na ce ka cika. Ya ce to ba ƙarya ba
Ba ƙarya, gaskiya da gaskiya.
Yawwa, tsakanina da ke ga gida ga gida. Ina malamin da na ce miki in na taso islamiyya ina tsayuwa ina sauraron karatu a rediyonsa a ɗakinsa, to mahaifinsa ne. A lokacin Allah ya masa rasuwa.
Allah sarki.
Mahaifiyarsu ma Allah mata rasuwa, shi ma da ƙannansa guda biyu maza, wa'anda wannan rental ɗin ya ga ba zai ɗauki ɗawainiyarsu lokacin yana makaranta, ya haƙura da makarantar saboda ƙannan su ci gaba da karatu.
Shi saboda ƙannan. Allah sarki.
Sai ce to ba zai yiwu wannan rental ɗin ba za ta iya riƙe su ba, sai ya kama wannan aikin. Da ya kama aikin motan shine in ya tafi sai ya biya wa ƙannan bukatunsu kafin ya dawo. To a haka sai muka zauna, sai ce ba ƙarya tsakanina da ke. Yana ce to amma ka san ni na yi aure har da 'ya'yana ma? Sai ce eh, duk wannan ni ban san da su ba. Hasali ni ba haka nake kallon ki ba. Kawai ni abun da nake so shi nake so kawai. Yana ce to ba damuwa.
Muwa ba damuwa, lokaci ya ci mana, masu sauraro a tara ashiri na gaba.